Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamiraj wallafar Sadiya Muhammad Lima. Mun koma gida washe gari Mahanur suka wuce Kano, muka ci gaba da rainon cikin. Shams ta hana Fatima aikin komai, ita ce ke kula da girkin gida. Allah ya sa babu wani laulayi da Fatima ke yi sai tara yawo, komai ta saka a bakinta baya tsayawa. An fara azumi ne Shamsiya ta nemi alfarma Dadi ya samu mata mai girki saboda aikin yana mata yawa. Magana umararta ta ce sai 10 ta ƙarshe idan ta ga yanayin jikin Fatima. Cikin ya ƙara sati 3, ya fita 40 na farko ya shigo na biyu, watanni 2 kenan. Lokacin Fatima ta fara azababban laulayi. Idan gari ya waye da wani irin zazzaɓi mai zafi da ciwon kai za ta tashi har sai ƙarfe 12 na rana. Sannan take dawowa sumul kamar ba ita ce mara lafiya ba. Da magariba ta gabato sai ciwo ya dawo sabo, ko bacci ba ma iya yi saboda azabar zazzaɓi. Har garin Allah ya waye haka za mu kwana zaune, da 12 na rana ta yi kuma sai ta warke. Asibiti muka koma, likita ya ce babu wani abu da ya gani, kawai laulayi ne, ga shazumi ko ɗaya bata samu ta yi ba. An shiga 10 ta ƙarshe, lokacin ne jikin ya kuma tsananta, sai Shams ta fara tafiyar ta saboda Fatima. Wani sabon yanayi na tsinci kaina. Duk sanda na rintse idanuna wasu mugayen halittu zan riƙa gani suna kai kawo za su shiga jikina. Nan da nan nake zumbur sai in buɗe idanuna. Ko da da rana ne idan na kwanta sai na ga haka. Abin nan ba wai a mafarki ba ne, tunda ko ba bacci nake ba idan na kwanta na rintse idanuna abubuwan da nake gani kenan. Kamar yadda dare yake mahutar bawa, a wurina kuwa lokacin tashin hankali da shiga firgici na kenan, amma na kasa sanar da kowa. Wata rana ina kwance a irin wannan yanayi sai na ga mugayen halittun nan sun shigo gidanmu. A lokacin na fito zan shiga masallaci sallar tahajjud, ganin su sai na ɓuya wurin motoci. Ina gani suka daɓa wa mai gadi wuka a ciki saboda sun tambaye shi ni amma bai faɗa musu ba. A firgice na farka ina salati. Na duba agogo, ƙarfe 2 ne na dare. Fatima ce ke tambayar abin da ya faru, sai na sanar da ita dalla-dallar abin da na gani. Ta ce shaiɗan ne, in yi addu'a kawai in kwanta. Na ce mata masallaci zan fita. Alwala na ɗauro, na zura jallabiya ta da tasbaha ina lazumi, na sako zan fita masallaci. Ina buɗe ƙofar falo na ji hayaniya. Sai kuwa ga mutanen nan da nake yawan gani idan na rufe idanuna, su su uku da irin kayan da na gansa suna tsaya wurin mai gadi. Sulalewa na yi na ɓuya wurin motoci, ina jiyo su suna tambayar wani ɗaki Lamir ke kwana, ya ce bai sani ba. Wuka suka daɓa masa a ciki sau uku kamar yadda na gani a cikin bacci na, sai suka fita daga gidan gaba ɗaya. Suna fita daga gidan na ruga a guje na isa inda yake kwance a ƙasa cikin jini. Ga wukar a ƙahon zuciyarsa yana juye-juye cikin azaba. Wani ƙarfin hali ne ya zo min na fusge wukar daga jikinsa ina jujjuyawa saboda ban taɓa ganin irin ta ba a rayuwata. Roba ce tun daga handle ɗin har wurin wani tsini wanda yake kamar bakin allura. Ganin yadda yake juyayi cikin azaba ya sa na ruɗe na nufi cikin gida a guje sai ɗakinmu. Fatima na sharar bacci, na faɗa kanta ina bubbuga ta ina faɗin, tashi kiga mafarkin da nayi ya tabbata, gashi nan yanzu nan suka tafi sun kashe mai gadi. A razane ta miƙe tsaye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take faɗa, tana faɗin a ina ka samo wannan wukar haka? Na ce da shi suka caka masa, yana nan kwance a waje zai mutu. Hannun Fatima na riƙe muka fito ina buga ƙofar su Dadi. A firgice ya buɗe yana tambayar dalili. Na sanar da shi abin da ya faru, ya ce mu tafi asibiti. Cikin kuka nake faɗa masa wahala kawai za a yi idan aka kai shi asibitin, ba zai rayu ba, mutuwa zai yi. Shamsiya ta zaro ido ta ce kai ke da rayuwarsa ne da zaka ce mutuwa zai yi? Ta ce my love, dan Allah ka ɗauke shi mu kai shi asibiti. Dama sanye yake da jallabiya, ita kuma kayan bacci ne a jikinta. Sai ta ɗora a baya da hijab suka sako, muna biye da su har harabar gidan inda yake kwance. Har lokacin yana riƙe da zuciyarsa kamar wanda aka jona wa shokin. Dadi ya dube ni ya ce kama min shi mu saka shi a mota. Na ce Dadi, na faɗa maka ba zai rayu ba, ka daina wahalar da kanka. Tsawa ya daka min ya ce, za ka rufe min baki ko kuwa za ka kama min shi ne? Jiki a salibe na riƙe masa wurin kafafun nasa na tallaba hannunsa, sai muka ji mutum ya ƙara nauyi, jikinsa ya saki alamar rai ya fita. Dadi ne ya fara sakinsa yana kallo na, ya ce shi kenan shegen bakinka ya kashe mutum, sai ka faɗa mana yadda abin ya faru. Kuka Fatima ta fashe da shi, ita ma kanta ya kulle da abin da ya faru. Na ce Dadi, dama tun kafin abin ya faru na gani a mafarki na, shine na fito a lokacin zani Sai na ga mutanen su su uku sun zo da irin wannan wukan na roba a bakin su, suka caccaka masa a zuciya har sau uku. Wukan ma yana wuri na. Kallon kallo aka shiga yi. Ya ce, "Wannan ba ƙaramin case ba ne Lamir, dole ne a saka 'yan sanda a ciki for our own safety. Yanzu ina wukar take?" Ta ce, "Yana ciki, barin ɗauko." Waya Daddy ya ɗaga ya kirawo police, ya ce su zo gidansa akwai damuwa. Barista ne ya katse ni da faɗin, "Amma baya ka sanar da ni akwai securities a gidanku, menene ya faru da su?" Ya ce, "Ni dai na san ba Daddy ne dama ya hayarsu ba, mai martaba ne. Tunda aka taɓa aiko wa Daddy da saƙon kidnapping za su ɗauke shi, sai mai martaba ya sanarwa da gwamna mai ci a lokacin, aka ba mu sojoji guda huɗu. Na san saboda an canja gwamnati ne shine aka ɗauke su. Ya rage saura mai gadi kawai. Direba kuma dama na kamfanin Daddy ne, shine ke zuwa yana jigila da mu idan buƙatar hakan ya taso. Ni a fahimta ta kuma yanzu na gano daga inda matsalar yake." Dariya Lamir ya ce, "Kenan mu tsaya haka, ba sai na ci gaba da labarin ba?" Ya ce, "A'a, don Allah ka ci gaba mana." Ya ce, "To, wukar na kawo masa, yana ta kallon wukar da mamaki a tsorace, amma bai karɓa ba. Nan muka jiyo jiniyar motar 'yan sanda. Gawar suka dudduba, sannan suka karɓi wukar a wurina. Babban su ya kalli Daddy ya ce, "Alhaji, wane ne eyewitness?" Daddy ya nuna ni. Ya ce, "To, za mu tafi da kai ofis ɗinmu ka amsa wasu tambayoyi." Rudewa na yi sosai saboda a rayuwata ban taɓa zuwa ko ziyara ba station. Ballantana ba in je ba da shaida. Ganin halin da nake ciki ne yasa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka. Ba wani abin za a yi maka ba, da mun ɗauki information ɗinka za ka dawo gida." Kai na gyaɗa na shiga gaban motar, suka saka gawar a baya da sauran jami'ai. Fatima na ta kuka, Shams ce ke rarrashinta har suka fice daga gidan. Daddy kam ko a jikinsa ya wuce. Su Fatima a falo suka zauna, Shamsiya na rarrashinta. Asibiti suka wuce da gawar aka saka a mutuware, sai likitan ke tambayar abin da ya faru. Bayani na kora musu tun daga mafarkin da na yi har zuwa faruwar al'amarin. Saboda tsabar wauta irin nawa, sai na ɗaure kaina da kyau yadda babu mai iya kwance ni sai Allah. Saboda nuna musu na yi na san abin zai faru, kuma na faɗa wa Daddy mutuwa zai yi, amma bai saurare ni ba har ya mutu, kamar dai yadda aka yi na anti, saboda ita ma na faɗa mata kada ta fita za a kashe ta, amma ta ƙi ji ta fita. Bayan an ɗauki statement ɗin ne sai jami'in ya ce gaskiya ba za su bar ni in koma gida ba, tsare ni za su yi har a kammala bincike. Ban wani damu ba saboda ban aikata wani laifi ba. Likita ya ce zai yi binciken da ya kamata akan gawar, saboda haka mu bashi lokaci, zai neme su idan an gama. Ni da sauran 'yan sanda muka wuce station. Muna isowa aka kira Daddy a waya, suka faɗa masa za su riƙe ni har a gama bincike. Ya ce babu damuwa, su yi aikin su, shi ma zai sanar da iyalan mamacin da kuma mai martaba. A ranar babu wanda ya saura a gidan, Daddy ya saka sa a mota zuwa gidan sarki, har lokacin Fatima kuka take yi. Falonsa suka nufa, Daddy ya zayyana masa dukkan abin da ya faru. Shiru yayi yana nazarin yanayin, ya ce, "Yanzu abin da za a yi, idan an yi sallar asuba sai ka tafi gidan marigayi a zo da iyalansa, zan sanar da su kaji. Fatima, ki daina kuka, babu abin da zai faru da mai gidan naki. Da safe zan yi magana da su, zai dawo gida. Ku shiga sashen Hajiya ku yi sallah, kai kuma mu je masallaci." Bayan sallar asuba, Daddy ya nufi gidan mai gadi ya ɗauko matarsa suka zo fada. Nasiha sosai mai martaba ya fara yi mata, sannan ya sanar da ita Allah ya yi wa mijinta rasuwa. Kuka ta rushe da ita, tana ta mutu ta lalace, ya za ta yi da marayu? Mai martaba ya ce ko yaran sun kai nawa ya ɗauki nauyin kulawa da su har iya rayuwarsu, ko da bayan ransa zai bar wasiya ci gaba da kulawa da su. Sai ta tsagaita ɗan kukan nata ta nemi sanin inda gawar yake, aka ce yana mutuware domin 'yan fashi ne suka kashe shi. Lambar magabatansa aka amsa a hannunta, za a sanar da su su zo su ɗauki gawarsa idan asibiti sun kammala bincike. A station kuwa zaune nake a ofis ɗin DPO. Suna sake min tambayoyi da kyau, ni ko ina ba su amsa iyakar gaskiyata. Suka ce mu jira ji daga bakin likita sannan a san abin yi. A asibiti likita ya yi iyayensa ya gano ba wuƙa ba ne. Wani plastic tube ne mai kama da wuƙa da ke ɗauke da instant poison. Idan an yi pressing handle ɗin zai fito ya shiga jikin mutum, shine zai haddasa zubar jini sosai. Wurin zai rinka expanding ya koma kamar normal yankan wuƙa. Akasari a shiyoyin Nijar kamar da Chadi ake samun irin wannan makamin.
Ko da aka duba shaidar yatsun sai aka ga yayi kama da nawa, kenan ana nufin ni ne na kashe mai gadin gidanmu. Da aka kawo result ɗin station, ba ƙaramin tashin hankali na shiga ba, saboda tuɓe na aka yi daga ni sai boxer da singlet, aka jefa ni a cell, ga azumi a bakina wanda ban yi sahur ba. Gidan mu aka kira a waya ana faɗa wasu Daddy ni ne makashin mai gadin mu. Daddy ya karyata zancen, amma ya ce zai sanarwa da mai martaba a san abin yi. Sai gashi sun iso station ɗin, aka zauna. DPO ya sake yi musu bayanin da likita ya yi masa. Daddy ya ce ai dama dole a samu hannunsa a jiki, saboda ni ne na cire wukar daga jikin mamacin, saboda haka wannan maganar banza ne ma a ce ni ne na yi kisa. Mai martaba ya ce tabbas haka abin yake. DPO tsorata ya yi da yadda Daddy ke zare masa idanu. Ya fito da shi ya faɗa wasu Daddy idan sun shirya ɗaukar gawar, ga takardar za a ba su police nan su ɗauka su tafi gida. Muna fitowa Daddy ya banka min harara ya ce wallahi idan baka iya bakinka ba sai ka saka kanka a cikin halaka wata rana. Mutuware muka fara zuwa aka ɗauki gawar, sannan muka nufi gidan mamacin inda 'yan uwansa ke jira, aka sallace shi zuwa gidansa na gaskiya. Har aka yi addu'ar kwanaki 3 da mu ake amsar gaisuwa, sannan aka watse. Ban daina gane-ganen mugayen nan ba. Ana yi gobe sallah, Khalil ya dawo daga Brazil, ya kammala secondary school ɗinsa. Su Mahanur ma sun zo hutun sallah, sai abin ya yi mana daɗi sosai. A daren ranar dukkaninmu a babban falon gidan muka sha ruwa, har da su Mahanur da Salim, ana ta hira ana annashuwa. Daga bisani suka tafi gidansu. Bayan sallar asuba ina komawa bacci na irin mugun mafarkin nan, wai mun tafi masallaci, mai martaba na saman doki ya faɗo ya samu karaya a hannu da ƙafa. Aka ce sai an fitar da shi asibitin da ke Indiya, a can ne za a iya gyara shi. A razana na tashi ina faman rusa kuka. Fatima ta shigo saboda ta tashe ni in shiga wanka, lokacin zuwa masallaci ya kusa. Ranta ya gama ɓaci, ta ce wai lafiyarka kuwa, duk lokacin da zaka kwanta sai ka tashi daga bacci kana mutane kuka? Ban ba ta amsa ba, na nufi ɗakin Daddy ina bugawa. Ya gama shirinsa cikin ankon da aka yi mana na hawa doki, ya buɗe ƙofar. Na ce Daddy, nan girman Allah ka dakatar da mai martaba daga zuwa masallaci yau, wallahi mummunan hatsari zai afku da shi. Irin tsakin nan na nagaji da halinka Daddy ya sakar min, ya ce uban wane ne ya faɗa maka wannan ƙaryar kuma? Na ce masa a mafarki na gani, ka fi kowa sanin abin da ya faru lokacin mai gadi, ba na son ya faru da mai martaba. Mai da ƙofar sayayya kulle. Ni kuwa fara na nufa a haukace, lokacin ana ta gyaran dawakan da za a yi hawa da su. Dama mai martaba a mota yake zuwa sai ya dawo a doki. Dokin da na gani a mafarki shine ko mai martaba zai hau. Ko na shiga, mai martaba ya shiga wanka. Ni nufi ɓangaren kaka Hajja ina ta yi mata magiya, amma sai ta ce wannan maganar banza ne. Juyin duniya aka yi da ni in tafi gida in shirya, amma na ƙi amincewa. Gashi ban samu ganin mai martaba ba, yana can ana shirya shi. Ko na fito har su Daddy da Uncle Idris sun fito, ana jiran 'yan gidan Waziri su fito a yi convoy na zuwa masallaci. A bainar jama'a na yi ta magiya, amma babu wanda ya aminta da ni, haka suka wuce. Awanni 2 da faruwar lamarin sai ga bakin labari, mai martaba ya faɗo daga saman doki, an nufi asibiti da shi. A guje muka bar gidan zuwa asibitin da muka san ana duba shi. Ganin ma a wurin aka fara yi min kallon zargi da tuhuma. Mun jima sosai kafin likitan ya yi announcing ya samu karaya biyu a cinyarsa ta hagu. Ƙashinsa na dama ya ɗan karye, sai hannayensa duka biyu sun yi gocewar ƙashi. Saboda haka ba su da isassun mashin ɗin da za su yi masa aiki, dole sai an fitar da shi Indiya asibitin ƙashi. Nan take Daddy ya ce da shi da fadawa biyu za a yi tafiyar saboda su kaka Hajiya sun tsufa. Uncle Idris kuwa yana da sabuwar amarya wadda ke fama da laulayi. Sauran abokan haihuwarsa kuma mata ne, irin wannan jinya sai maza. A ranar bikin sallar da ba mu yi ba kenan, to kowane ɓangare masu raunin zuciya na ta kuka. Masu dauriya suna irin nasu, saboda har yamma ba mu samu ganinsa ba. Fadar mai martaba ya koma tamkar wurin zaman makoki. Su Daddy ba sa zaune ba sa tsaye, ana cuku-cukun neman biza. Sannan ana son a haɗa musu appointment da likitocin da ke can, gida da sun isa za a karɓe su. Washe gari ana yi gobe za su wuce kenan ya farfaɗo ya dawo hayyacinsa. Kaka Hajiya babba da yaranta suka fara shiga suka gan shi, kowace ta fito tana kuka. Kaka Hajiya karama da su Daddy su ma haka suka fito, kowa na sharar guntun hawaye. Wazirin Ciroma da Shamaki su ne na ƙarshe, sai yaransu, sai kuma mu jikokin gida. Daga bisani ya nemi ganin matansa duka biyu, sai ƙaninsa da suke ciki ɗaya Waziri, sai kuma Daddy da Uncle Idris. Wasiya ya bar musu, yana son tafiyar nan da za a yi Ni zan karɓi sarautar har Allah ya dawo da su lafiya. Yana so in zama magajinsa kamar yadda yake ikirari a kullum. Waziri ya ce insha Allah hakan za a yi. Yau ma asibiti muka yi ni sai dare sannan muka tafi. Washe gari da yamma jirgin su ya tashi zuwa Indiya. A ranar Waziri ya tattaro duka wani mai ruwa da tsaki a harkar sarauta, ya sanar da su wasiyar mai martaba. Kaf yaran kaka Hajiya Babba da yaran Waziri da yaran Shamaki suka nuna rashin amincewarsu da wannan hukuncin da aka yanke. Ciroma da iyalansa ne, sai Uncle Idris da kaka Hajiya su ne suka yi amanna da wannan maganar. Ciroma ubansu ɗaya da mai martaba kuma shine mahaifin mominmu. Hayaniya sosai aka yi a wurin da zage-zage tsakanin iyalan Waziri da na Ciroma kamar za a buga. Har Uncle Sa'idu babban ɗan Waziri ya ce, to in hau kujerar mana a gani, kaf 'yan gidan su Daddy su da kujerar nan sai dai a lahira. Sun gaji da wannan mulkin mallakan da ake musu tun mutuwar mahaifinsu mai martaba, 'yan ɗaki ɗaya kawai ke sarauta. Sannan yanzu a ce jika ba ma wai ɗa ba zai haye kujerar mulki, wallahi ba za su aminta ba. Barista haka dai taro ya watse, babu wata matsaya da muka samu. Nan take na ce ba na ra'ayin kujerar dama, saboda haka ba zan hau ba. Da fushi aka watse daga wurin. Washe garin ranar da mummunan labarin rasuwar mai martaba muka tashi, a cewar Daddy ba su kai ga isa asibitin ba, tun a airport Allah ya yi masa rasuwa. Zan iya faɗa maka na fi kowa bakin cikin rasuwarsa saboda na san sauran duk sarauta suka saka a gaba, ba ta shi suke ba. An samu nasarar isowa da gawarsa, aka sallace shi a ƙofar gidansa inda dubban al'umma suka raka shi gidansa na gaskiya. Mun dawo daga makabarta ana ta koke-koke a cikin gida, musamman suka ka Hajiya abin tausayi. Bayan Allah masu biyayya da haƙuri ga son zaman lafiya. Ima mahaifin Fatima da kuma Inna Lami duk sun zo yi mana gaisuwa, kwanan su ɗaya suka juya. Kwanaki 3 rak da rasuwar mai martaba sai ga sammaci daga lauyan gwamnati wai za a tafi da ni saboda ni ne na kashe mai martaba. Suka ka Hajiya kuma su haɗa kayan su kowace ta bar gidan saboda gidan gwamnati ne, za a naɗa sabon sarki Uncle Sa'idu ɗan gidan Waziri. Wannan umarni ne daga gwamnati mai ci. Ina ji ina gani aka tasa ni a gaba sai station aka rufe ni, wai za a shiga kotu nan da sati ɗaya. Kuka ya dawo sabuwa gidan, musamman Fatima da su Mahanur. Suka ka Hajiya dole suka tattara suka bar cikin gidan, dama mai martaba na da gidaje, nan suka koma har a raba gado. Su Daddy na ji na gani sarauta ya koma gidan Waziri, aka naɗa Uncle Sa'idu. Basu wani bi ta kansa ba saboda ba shi ne a gabansu ba. Aka fara shige da fice yanda za a wanke ni daga zargi. Sai da aka hada da fake psychological result na cewa ina da psychological disorder sannan aka fitar da ni. Duk na fita hayyaci na kamar wani zautacce saboda azabar da suka gana min. Bayan komai ya lafa har an raba gadon mai martaba, kowa ya karɓi rabansa. Ana dab da sallar layya, Shamsiyya ta shirya da Khalil suka wuce aikin hajji. Fatima kuma lokacin cikinta ya shiga wata na huɗu. Sai Daddy ya tura ni Lagos, akwai kayan da suka iso zan duba su. Sannan in dawo bayan sallah zan kama aiki. Kafin tafi a daren ranar mun faranta juna sosai. Sai na tambaye ta mai za ta bani a matsayin birthday gift ɗina, ta ce littafin nan, amma sai na dawo. Na yi nacin duniya, ta ce ba za ta bani ba. Dama ita niyyarta za ta yaga littafin ne tunda yanzu an samu daidaituwa tsakanina da mahaifina. Amma tana shiga wanka na ɗauke littafin na saka a jakar tafiyata. Washe gari da wuri na tafi kamar ba za mu rabu ba. Tana ta nuna damuwarta gidan zai mata shiru da yawa saboda masu aikin mu ba masu zama ba ne a cikin gida. Ina cikin jirgi ɗan rantsawar nan da zan yi sai na yi mummunan mafarkin nan wai Fatima na damba sosai da ɗaya daga cikin mugayen mutanen nan har ya samu nasarar kashe ta. Hauka cewa na yi a cikin jirgi dole sai an tsaya na sauka saboda na manta ba mota ba ce. Babu wanda ya saurare ni har aka isa. Muna isa na hau mota na biya zan dawo gida. Babu irin kiran da ban yi wa Fatima ba amma bata ɗaga wayata ba. Haka ma Daddy. Ban iso gida ba sai da muka kwana. Ko da na ƙaraso gawar Fatima na samu, Fatima ta rasu, irin kisan da aka yi wa mai gadi kamar yadda na gani haka ne ya faru da Fatima. Fatima ta rasu da bebin cikinta. Allah bai nufa zan ga jini na ta ɓangaren ta a duniya ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade